Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan jimamin rashin Ibrahim Babangida, wato ƙani a wajen mijin Maryam, jiya da daddare Allah ya karɓi rayuwar ɗanta wato Fadil. Idan dai ba ku manta ba, a jiya ne labarin haɗarin jarumar cikin shirin Labarina wato Maryam Waziri da mijinta tsohon ɗan bal a ƙungiyar bal ta Najeriya, sannan kuma da ƙanin mijinta wanda suka yi haɗari a kan hanyar Kaduna zuwa Zaria. A jiya dai Allah ya karɓi rayuwar Ibrahim Babangida wato ƙani a wajen mijin Maryam Waziri. A jiya da daddare kuma Allah ya karɓi rayuwar ɗanta Fadil. Su ma dai suna cikin tsananin rauni kuma suna buƙatar addu'ar al'umma. To sai dai a yau da wata wacce ake kira Madam Korede, ɗaya daga cikin jaruma a masana'antar Kannywood, ta kai musu ziyarar dubiya a asibitin da ake kula da su, ta bayyana cewa shi isa aka ce Allah baya gama halitta har sai ran da bawa ya bar gidan duniyar nan, inda ta ƙara da cewa ta ga fuskar Maryam da ta samu wannan haɗarin, inda ta rasa ido guda ɗaya, sannan kunnenta guda ɗaya ya fita, sannan rabin hancinta ma da rabin bakinta sun yi dameji, kusan dai rabin fuskarta duk sun samu matsala, inda take roƙon al'umma da a ci gaba da yi wa Maryam Waziri addu'a. A nan mu ma muke addu'ar Ubangiji Allah ya tashi kafaɗu, Ubangiji Allah ya ji ƙan waɗanda suka rasa rayukansu, Ubangiji Allah ya ba ta lafiya, amin summa amin.